Alaikum, barkanmu sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku tura duk message guda ɗaya da WhatsApp ɗinku a biya ku ₦30. Kun ga idan kuka tura message guda 30 kuna da kusan 900 kenan. Idan kuka tura message guda 30 kuna da 900, idan kuka tura message guda kuma 20 kuna da 600, idan kuma kuka tura message guda 10 kuna da 300. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku step by step akan yadda ake yin register, kuma da yadda za ku haɗa shi da WhatsApp ɗinku, kuma da yadda za ku tura wannan message ɗin a biya ku. A taƙaice dai duk message guda ɗaya idan kuka tura za a biya ku ₦30 ne. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyo, amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyo, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Wannan kuɗin da kuke gani, wannan point ɗin guda 2677 ɗin nan gabaki ɗaya, insha Allah a gaban idon ku za mu yi fara yin withdraw ɗin wannan kuɗin zuwa bankin mu mu gani. To yanzu me za mu yi? Sai mu taɓa kan wajen withdraw now ɗin nan. To bayan mun taɓa kan daidai nan wajen, sai a daidai nan wajen suka rubuta mana. To a daidai nan wajen kun ga sun ce mu saka bayanan withdrawal ɗinmu. To me za mu yi? To sai mu janyo ƙasa, ga gun da aka ce mana add first payment model ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. To bayan mun taɓa kan shi, a daidai nan wajen in kamar ya kasance NG ne, to sai ku bar shi akan NG nan. Kuma ya kasance ba NG ba ne, daman can a baya za ku canja shi. To nan aka ce bank name, sai ku yi select ɗin bank ɗin da kuke so. Mu za mu yi amfani da Opay ne. Idan ba ku san yadda ake buɗe Opay ba, za ku iya faɗa mana a comment section. To kun gani ga Opay ne, to sai mu taɓa kan Opay kamar yadda kuke gani. Nan kuma da aka ce mana account number ɗin nan, to sai mu saka account number ɗin mu. To a daidai nan wajen sai ku saka account number ɗinku. Bayan kun saka account number ɗinku, gashi nan a daidai nan wajen suna muku gargaɗi, suka ce ku tabbatar da account number ɗin da kuka saka daidai ne. To a daidai nan wajen kuma suka ce account holder nan kuma za ku saka sunan ku ne. In suna uku kuke amfani da shi, sai ku rubuta suna uku. In suna biyu kuke amfani da shi, sai ku saka suna biyu. Gashi nan nan ma suna cewa ku tabbata yayi matching ɗin da bankin ku. To a daidai nan kuma sai ku saka wannan password ɗin da kuka saka wajen buɗe account ɗin, wanda zan nuna muku shi nan gaba. To bayan kun gama, to sai ku taɓa kan wajen add payment ɗin nan. Gashi nan alaman good ya riga yayi. To bayan kun gama, to a daidai nan wajen me za mu yi next? A daidai nan wajen sai mu saka minimum withdraw da muke son mu cire. Gashi nan abin da za mu cire gabaki ɗaya guda 2677, sai mu rubuta guda 2677 kamar yadda kuke gani. To bayan mun saka kan wannan, gashi nan 800 za su tura mana, amma za su cire charges ɗinsu a ciki. Sai mu taɓa kan wajen, sai mu saka a daidai nan wajen da suka rubuta mana. Bari mu janyo ƙasa da kuke gani gunda aka rubuta mana login password ɗin nan, sai ku saka password ɗinku da kuka yi register. To yanzu wannan kuɗin da kuka ga mun rubuta ba zai mu cire shi ba, saboda kun ga a daidai nan wajen za su ɗau charges ɗin point ɗinsu guda 200. To me za mu yi? To sai mu rage a cikin wanda za mu cire. To kamar yadda kuke gani, za mu cire guda 2477. To bayan mun gama, to sai mu taɓa kan daidai nan wajen da kuke gani, sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa, to a daidai nan wajen kuma za mu saka login password kamar yadda na faɗa muku a baya. Sai mu taɓa kan wajen confirm withdrawal ɗin nan. To sai mu kuma taɓa kan confirm ɗin nan kamar yadda kuke gani. To yanzu gashi nan suka ce withdraw ya riga yayi. Za mu ɗan jira wannan kuɗin ya sauka zuwa bankin mu. Kafin nan bari mu muku na nuna muku yadda za ku yi register. Ga a daidai taɓa kan wajen nan. To kun gani gashi nan yana yin pending. Za ku ga a daidai nan wajen sunan bankin ku da kuma yadda kuka yi kuka cire kuɗin nan. Ga lokacin da muka cire kuɗin nan kamar yadda kuke gani. A taƙaice dai bari na nuna muku yadda za ku yi register ɗin step by step bayan kun taɓa link ɗin da yake description board. To bayan kun taɓa link ɗin, zai iya nuna muku fuska na farko kamar haka. To sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku register now ɗin nan. Idan kuma kai tsaye nan in ya nuna muku automatic shikenan. To a daidai nan wajen suka ce username ɗin nan, suka ce enter username. A daidai nan wajen to za ku rubuta username, amma dole sai kun saka da number. In kamar ya kasance sunanka kamar Muhammad ne ko kuma Ibrahim, bari na muku misali da Muhammad kamar yadda kuke gani. Bari mu saka Muhammad. To bayan mun saka Muhammad ɗin, to ba za mu bar shi haka ba, sai mu ƙara da number. Idan mun saka wannan sunan bai wuce ba still, to sai mu ƙara da wata number ɗin. Za mu saka number ne a ƙarshen sunan mu. In kamar ya kasance kuma ke mace ce, sunanki kamar Aisha kamar yadda kuke gani, to shi ma sai ku ƙara da number, kamar sai ki sa number a gaban sunanki na A gaban sunan naki, automatic shi ma zai wuce. Nan kuma suka ce set password ɗin nan, ma'ana ka saita kalmar sirri. To a daidai nan wajen, to sai ku rubuta kalmar sirrin da kuke so. Za ku iya rubuta sunan ku, za ku iya rubuta ko ma me kuke so. Kamar yanzu ni zan muku misali da sunan wannan channel ɗin da kuke gani. To bayan na gama, to sai na saka wannan alaman tambayan guda biyu. To bayan na gama, bayan na saka shi, to sai na ƙara da number. Kamar yadda kuke gani, na saka Hikima TV, sai kuma na zo na saka at guda biyu, sai na zo na saka number. To kuma a daidai nan wajen za ku iya rubuta sunan ku, ko kuma dai ya danganta dai da abin da kuke so. To bayan kun gama sakawa na farkon nan, to me za ku yi next? Sai ku copy shi ko kuma ku rubuta gunda aka rubuta muku confirm password ɗin nan. To sai ku yi confirming ɗin wannan password ɗin da kuka saka kamar yadda kuke gani. To sai ku rubuta abin da kuka saka a nan wajen, shi za ku kuma maimaita. To bayan kun gama, sai ku taɓa kan wajen register now ɗin nan. To kuna taɓa kan register, fuska na farko zai nuna muku shine wannan. Gashi nan, register ɗinmu ya riga sun ba mu point guda 100. To dama kun gani, kamar yadda kuke gani, an bani point guda 100. To ba zan iya cire wannan point ɗin ba. To yanzu ta yaya za ku yi ku saita da WhatsApp ɗinku a fara biyan ku duk message guda ɗaya idan kuka tura a biya ku ₦30 ɗin nan? To me za ku yi? Kun ga gun da aka rubuta muku start task ɗin nan, to sai ku taɓa wajen nan. Bayan kun taɓa kan wajen nan, to sai ku janyo. To kun ga nan wajen suka ce watch the To kamar yadda kuke gani, suka ce ka kalla wannan bidiyon domin ka san yadda ake saita WhatsApp. To amma mu da mun riga mun sani, ba sai kun tsaya kallon wannan bidiyon ba. To kamar a daidai nan wajen kun ga suka ce download from official app store. To in kamar ya kasance a taƙaice dai kawai sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku bayan social account ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi, kun gani akwai basic information, akwai account verification, akwai submit ɗin nan. To me za ku yi nan wajen? Gunda aka rubuta muku country ɗin nan, to sai ku taɓa kan daidai nan wajen da kuke ganin wata ƴar ƙaramar kibiya ta kalla ƙasa, sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi, a daidai nan wajen sai ku zaɓa country ɗinku, in ma ku rubuta, in ma ku duba shi ta sa shi kenan. Amma ni dan zan rubuta sunan ƙasar mu ne kai tsaye, zan rubuta Najeriya. In kamar ya kasance a Najeriya kuke, sai ku rubuta Najeriya. In ma ba a Najeriya kuke ba, to sai ku rubuta dai ƙasar da kuke, ko kuma ku rubuta code ɗin ƙasar, ya fi ma sauƙi. Kamar yadda kuke gani, kun ga da zarar na rubuta code ɗin ƙasar, gashi nan ya bayyana. To a daidai nan wajen suka ce enter your phone number ɗin nan, sai mu saka number wayar da muke yin WhatsApp da shi kamar haka. Kamar yanzu wannan ina muku misali ne. Bayan mun saka wannan number, sai mu taɓa kan next step ɗin nan. Gashi nan yana loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To kamar yadda suka ce verify account, suka ce follow the step to verify your account. To me za ku yi? Wannan code ɗin da suka ba ku nan, to shi za ku kwafa kamar yadda kuke gani. To bayan kun shigo cikin WhatsApp ɗinku, daman fuska na farko zai nuna muku shine wannan. To me za ku yi next? Ga wa'annan layukan guda uku, sai mu taɓa kan shi. Sai mu taɓa kan gun da aka rubuta mana link device ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama loading. Sai mu taɓa kan link a device kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi shi ma ya ɗan gama yin loading. Sai mu taɓa kan link with phone number ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ma ya gama loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. To wannan code ɗin da muka kwafo ɗin nan, to shi za mu yi pasting ɗin shi a daidai nan wajen kamar yadda kuke gani. Za mu yi pasting ɗin wannan code ɗin. To wannan code ɗin da kuke gani, to wannan code ɗin shi sai mu yi pasting ɗin shi a daidai nan wajen. Gashi nan na log in. To za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi sharing ɗin wannan bidiyon domin ƴan uwa da yawa su gani su amfana wannan bidiyon. Su ma su san ta yadda za su tura message da wasu. Na gaba da zai nuna muku shine wannan nan wajen da suka ce muku device name ɗin nan, to sai ku rubuta sunan duk abin da kuke so kamar yadda kuke gani. Za ku iya rubuta sunan ku, za ku iya rubuta duk abin da kuke so dai a daidai nan wajen kamar yadda kuke ga mun rubuta sunan wannan channel ɗin. To idan za ku rubuta sunan, to sai ku taɓa kan daidai nan wajen da suka ce muku for example ɗin nan, jacket sale ɗin nan, ma'ana sun muku example ne. Za ku iya rubuta ko me kuke so, za ku iya rubuta sunan ku ko kuma duk dai abin da kuke da buƙata za ku iya rubuta. To kamar yadda kuke gani, mun rubuta sunan wannan channel ɗin Hikima TV. Sai mu taɓa kan next, sai mu taɓa kan wajen save nan kamar yadda kuke gani. To yana gama, kuna yin saving, za ku ga a daidai nan wajen ya rubuta muku sunan Sunan abin da kuka rubuta a saman nan. Nan kuma za ku ga ya rubuta muku, gashi nan ya riga ya yi linking automatic. In kuma ya kasance da normal WhatsApp kuke amfani da shi, in kamar ba da business WhatsApp kuke amfani da shi ba, zai nuna muku kamar haka ne. Shi kuma automatic za ku ga ya wuce da ku, ba zai buƙata ku rubuta suna ba ko kuma makamancin shi. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya riga ya wuce da mu. Yanzu me za mu yi next? Sai mu koma cikin wannan app ɗin da muka cikin wannan app ɗin namu ɗin. To kuna dawowa, abu na gaba da zai nuna muku shine wannan. Za ku ga a daidai nan wajen ya rubuta muku submit ɗin nan. Za ku ga wannan number ta dawo na ƙarshen nan. Za ku ga gun da aka rubuta muku submit, to sai ku taɓa kan wajen submit ɗin, automatic zai nuna muku fuska na gaba. Zai nuna muku fuska na gaba kamar haka. A daidai nan wajen za ku kalla number ku, za ku kalla number guda ɗaya ne, amma ni za ku ga na ɗaura nambobi sama da guda ɗaya. To za ku ga a daidai nan wajen ya rubuta muku online, nan kuma ya rubuta muku send message ɗin nan. To me za ku yi domin ku tura wannan message? Ga gun da aka rubuta muku send message ɗin nan automatic, to sai ku taɓa kan shi. To da zarar kun taɓa kan send message, automatic za su ba ku wannan point ɗin. To za ku ta send message ne har ku ga nan wajen ya rubuta muku offline. In ya rubuta muku offline, to sai ku koma ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku kamar yadda kuke gani, gun da aka rubuta muku reauthorize ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa kan wajen confirm ɗin nan misali. To kun gani, da zarar kun yi haka za su turo, za su ba ku wannan code ɗin. To sai ku kwafa wannan code ɗin, ku yi dai kamar yadda na nuna muku a baya. Bayan kun gama, to sai ku taɓa kan wajen confirm ɗin nan. Da zarar kun yi haka, automatic za ku ga ya riga ya wuce da ku. To yanzu bari mu duba mu ga ko kuɗin mu ya riga ya sauka zuwa cikin bankin. Kamar yadda kuke gani, za mu taɓa kan wajen view others ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu janyo ƙasa. To gashi nan, kamar yadda kuke gani, sun rubuta mana completed, ma'ana withdraw ɗinmu ya riga ya sauka zuwa cikin bankin mu. Za mu iya taɓa kan wajen view details ɗin nan. To kun gani, ga a bankin da aka tura mana da sauransu. To yanzu me za mu yi? Bari mu shiga cikin OPay ɗinmu domin mu tabbatar da mu ga wannan kuɗin ya sauka ko bai sauka ba. A nan dai gashi nan sun ce mana wannan kuɗin ya sauka. To alhamdulillah, gashi nan dai sun rubuta mana, kun ga wannan kuɗin ya sauka zuwa cikin bankin mu successful. Kun gani, daga adadin kuɗin da muka cire, mun cire 695. Idan muka koma cikin nan ɗin, za ku ga shi ma 695. Za mu ga lokacin da suka turo mana wannan kuɗin automatic. To ga da kuma suke da matsalan, kamar idan na ce na ajiye link a description board, ban san yadda za su yi ba, ko kuma ban san description board ba. Bari kuma yanzu cikin YouTube ɗinku dama ku kaddara kamar wannan bidiyon kuke kallo, za ku iya taɓa kan sunan wannan bidiyon da kuke gani, kamar daga farkon wajen sunan bidiyon nan, ko kuma ku taɓa gun da aka rubuta muku more nan. Duk gun da kuka taɓa, automatic duk ɗaya ne. Yanzu za mu taɓa kan farkon sunan bidiyon nan. To bayan kun taɓa, to zai nuna muku description board kamar haka. To sai ku taɓa kan wajen more nan, gun da za ku ga rubutun ya ƙare daga wajen nan, daga ƙarshen wajen kalmar nan dai, sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku more nan kamar yadda kuke gani. To bayan kun taɓa kan wajen more nan, ga gun da aka rubuta maka ka yi register yanzu ɗin nan. To sai ka taɓa kan wajen daidai nan wajen ɗin nan da kuke gani, to sai ku taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading, ya buɗe fuskan da zai nuna mana. Domin ya gama yin loading, fuska na farko zai nuna muku shine wannan. A daidai nan waje za ku kalla wannan bayanan website ɗin ne kamar yadda kuka ga na rubuta. Wannan website ɗin yana biyan mutane akan yadda ake samun kuɗi a WhatsApp. Kar ku manta da danna subscribe don samun update akai-akai. To wannan wajen da kuke gani na ƙarshe na gunda aka rubuta muku app URL ɗin nan na ƙasa nan da kuke gani, kamar yadda kuke gani na sa muku arrow wanda na zagaye muku shi, sai ku taɓa kan shi nan wannan da kuke gani, sai ku taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. To da zaran kun taɓa kan shi, za ku ɗan jira shi ya gama loading. To da zarar ya gama loading, zai nuna muku fuskan da za ku yi register ɗin kamar yadda na nuna muku a baya. Za mu ɗan jira shi ya buɗe mana. To kun ga automatic yanzu ya riga ya buɗe mana fuskan da za mu yi register ɗin. Sai to ku yi register kamar yadda na nuna muku a bayan a farkon bidiyon. A taƙaice dai duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, na san ku danna mishi alamar subscribe, ku yi like, saboda wannan like da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kar kuma ku danna alamar subscribe saboda mu ci gaba da nemo muku hanyoyin da ake samun kuɗi online akai-akai, saboda ba akan yanda ake samun kuɗi a WhatsApp kaɗai muke tsayawa ba, muna nemo muku hanyoyin yanda ake samun kuɗi online da yanda ake amfani da technology da sauransu. Sai mun haɗu da ku a next video. Thank you for watching. Peace.